Idan da fassara da suke wa biɗa haka take, da duk ashan ɗin da ake, ashe babbaka mutane Allah zai yi. Eh, duk ashan ɗin da ka je masallaci kai ta, ba a gidanka kai ta ba, ashe ɗan wuta kake. Ashan ma kenan, to bare kuma wata tsirfawa ita tahajjudi. Idan aka bi wannan fassarar da suke, abinda Allah bai ce ayi ba, manzon Allah bai ce ayi ba, ko manzon Allah bai yi ba, to duk ashan ɗin da musulmi suke a masallatansu ta zama biɗa, kuma ta zama muhdathatul umuri, kuma sakamakonta kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin fin nari. A wace aya Allah ya ce ayi ashan? A wani hadisi manzon Allah ya ce ayi ashan a masallaci? Ina hadisin da ya ce ayi ashan a masallaci? Yana ina hadisin? Waye ya ce ayi ashan a masallaci? Sayyidina Umar ne. Sayyidina Rasulullahi ya fito ya yi sallar ashan a masallaci. Karan farko an zo an bi shi. Karo na biyu sai aka yi dafifin da ya rubanya wancan. To a karo na uku sai ma'aikin Allah sai ya ƙi fitowa, sai ashan ɗinsa a cikin gida. Sai ya turo a gaya musu cewa duk wanda ya zo bin sa wannan sallah ta ashan, to ya koma gida ya yi ta da iyalinsa. Wannan shine umarnin manzon Allah. Me wannan yake nufi? Wannan yayi naskin wancan jam'i da ya fito yayi. An yi naskin sa. Sun zo a karo na uku ya ƙi fitowa, ya turo musu ya ce ku koma a gidaddajin ku da iyalinku. In ka je masallaci kai bin manzon Allah ko saba manzon Allah kai?
Allah gafarta malam.
Haka lamarin ya ci gaba. Ashan a zamanin Sayyidina Rasulullahi a gida ake yin ta. Tsawon zamanin Sayyidina Abubakar a gida ake yin ashan, ba a taɓa yin ta a masallaci ba zamanin Sayyidina Abubakar. A zamanin Sayyidina Umar ibn al-Khattabi shine ya komo da waccan sunna mansukhiya, ya komo da ita, ya ce a komo a dinga yin ta jam'i, a tattara a bayan limami guda. Wata ran yana kewayawa kwararo-kwararo na Madina, ya ga wannan umarnin nasa an bi shi. Wannan jama'a sun tattara anan suna bin wannan limami ya nemi musu jam'in ashan, waɗannan sun tattara anan suna bin shi ne. Abin ya ƙayatar da shi, yake cewa ni'matul bid'atu hadhihi ko hatihi, ni'matul bid'atu hadhihi ko hatihi. Madalla da wannan biɗa, madalla da wannan biɗa. Wacce ce biɗar? Yin jam'in ashan. Za su ce a ai ba biɗa bace, ai manzon Allah ya taɓa mutuwa ya a me hukuncin aikin da manzon Allah ya taɓa yi sannan ya soke shi? Eh, an ji ya taɓa yi amma bai soke shi ba. To wannan sokewar tasa ba ta da wata izina da ita da babu duk ɗaya? Da haka da wanda ya ashan a gida da wanda ya ashan a masallaci, waye ya bi manzon Allah? To kuma sai mu gangaro kuma kan tahajjudi. Wannan me asalin ce ma fa kenan. Idan wannan shine matsayin ashan, to ya matsayin wannan biɗar tasu ta tahajjudi kuma? An taɓa yi sai su gaya mana.
A'udhu billahi, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato ahlus sunna, ku ci gaba da godewa Allah tabaraka wa ta'ala, kada ku taɓa gushewa cikin cewa Allah alhamdulillah, alhamdulillah, domin Allah tabaraka wa ta'ala shine ya shiryar da ahlus sunna bisa abin da yake shine daidai a cikin addini. Babu mamaki a cikin waɗannan ababe da muke ji daga bakunan wasu daga cikin 'yan ɗariƙa, musamman lokacin da aka ce goman ƙarshe ta watan Ramadan ta kama, bayan Allah sun fara yin shiri na komawa ƙofar Allah tabaraka wa ta'ala da duƙufa zuwa gare shi ta hanyar raye dararen su a sallolin tahajjudi. Kaji sun fito suna haƙiƙi cewa kan cewa biɗa ce, biɗa ce, biɗa ce. To ba laifi, wannan ya samu asali ne daga su abin da suke yin sa na biɗa.
To lokacin da suke yin wannan bid'a, kai kuma sai ka fito kana cewa da su wannan abin nasu bid'a ne, su daina yi. To ya za su kai ma su laƙaya maka, su ɗora maka kashin kaji, kai ma a ce kana yin bid'a? Sai suke kallon sallar tahajjudi da ake.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Sai su ce wannan shi ma bid'a ne. To wannan an ce ana cewa ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka. To amma abin da muke cewa mu har abada shine sallar tahajjudi ba bid'a bace, sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dalili akan wannan gashi kamar haka. Na farko, musannaf na Abubakar ibn Abi Shaiba, hadisi na 7695. Haka Malam Ibn Majah a cikin sunan ɗinsa, hadisi na 1327. Haka al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, hadisi na 806. Su biyu nan da Ibn Majah da Tirmidhi sun yi unwanin babi iri ɗaya, babu ma ja'a fi qiyami shahri Ramadan, babin da ike magana akan tsayuwar dare ta azumin watan Ramadan. Da akwai hadisi da suke kawowa daga Abu Zarr al-Ghifari, Allah ya ƙara yadda da shi. Abu Zar yake cewa sumna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Ramadan, mun azumci watan Ramadan tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, falam yaqum bina shay'an minhu. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai limance mu wata sallah a cikin wannan wata ba, hatta baqiya sab'u layalin, har sai da darare bakwai suka rage a watan Ramadan, ma'ana 23 farko ba a ja sallah ba, sai da bakwai ɗin ƙarshe ta rage. Faqama bina lailatas sabi'ati, Annabi sallama sai ya tsaya da mu a matsayin limami, muna bin sa mu kuma a matsayin mamu a dare na bakwai da ya rage a watan Ramadan, zaka ce dare na 23 kenan. Hatta madha nahwun min thuluthil layli, har sai da kusan 1 bisa 3 na wannan dare ya wuce muna ibada tare da manzon Allah. Thumma kanatil lailatu sadisa allati taliha, sai kuma washe gari dare na shida da ya rage a Ramadan kenan, wanda ike bin dare na jiya da ya wuce. Falam ya qumha, sai kasance Annabi sallama bai fito ya mana limanci a wannan lokaci ba. Hatta kanatil khamisa, to sai da kwana na biyar da ya rage a wannan wata na Ramadan da izo, allati taliha, wacce take bin dare na jiya da ya wuce kenan. Thumma qama bina, sai ga ma'aikin Allah ya ƙara fitowa ya mana limanci, hatta maza nahawun min shataril laili, har sai da kusan rabin dare ya wuce Annabi sallama yana ta ibada, ana sallah tare da sahabbai. Fa qultu, sai Abu Zar ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, law tanaffaltana baqiyata lailatina hadhihi, da ma ya Rasulullahi kai mana limancin sallan nan gaba ɗaya, karaya mana daren nan, ba mu tsaya a rabi ba. Fa qala, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, innahu man qama ma'al imami hatta yansarifa. Ai yadda karatun yake shine wanda duk ya tsaya tare da liman suka sallaci dare har liman ya idar da sallar, fa innahu ya'dilu qiyama laila, to wannan tsayuwar da ita tare da liman daidai take da ya sallaci wannan daren ko ya tsaya wannan daren gabaki ɗayansa. Thumma kanat rabi'a allati taliha, to sai kuma kwana na huɗu da ya rage a wannan wata na Ramadan ya zo, falam ya qumha, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai tsaya a matsayin limami ya sallace mu a cikin ta ba, hatta kanat thalithatu allati taliha, har sai da kwana uku da ya rage a Ramadan ya zo, shine dare na 27 wanda ake tsammanin samun daren Lailatul Qadri a cikin sa. To lokacin da wannan rana ya zo, kala Abu Zarrin ya ce, fa jama'a nisa'ahu wa ahlahu, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya tattara iyalansa da matansa, wajtama'an nasu, Su ma mutane suka zo aka haɗu a masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Yau ga manzon Allah da matansa da iyalansa da mutanen gari sun haɗu a masallacin manzon Allah za a yi sallah. Yace faqama bina, manzon Allah yayi mana limanci, shine i jagorance mu sallar, hatta kashina an yafuta nal fala, har sai da muka ji tsoron ma kada sahur ya kubuce mana. Wannan shine abin da ake a masallatai a yau. Wasu suke fitowa su ce da shi bid'a ne. Laifin shine su suna yin bid'a, ka ce su daina wannan bid'ar. A kai ma ya za su ce da kai kai dan bid'a ne, kai ma kana yin bid'a, alhali kai nakan da kake gashi a hadisin manzon Allah. Wannan tasa zaka ga a cikin Umdatul Qari, Badruddin al-Aini ya rasu 855, lokacin da ya ambaci wannan hadisin a sharhin da Imam Bukhari yake cewa qultu, nace huwa mazhabu ashabina al-hanafiyya, wannan shine mazhabin mutanen mu na mazhabar Hanafiya. Wa qala sahibul hidaya, ya ce kai ma abocin littafin hidaya ma cewa yustahabbu ansu an yajtami'a an-nasu fi shahri Ramadan, mutane su haɗu su tattara a guri guda a cikin watan Ramadan, ba'da al-isha, bayan aidar da sallar isha, fa yusalli bihim imamuhum, limamun su yi musu sallah, yi musu jagoranci. Wa qala, har yake cewa was sunnatu fiha, kaga sunna a cikin sallar dare da ake a watan Ramadan, aljama'a, shine a haɗu a yi ta a cikin jam'i, lakin ala wajhil kifaya, sai dai mu sani wasu na iya ɗaukewa wasu ita. Hatta lawimtana ahlul masjidi, ya ce kai da ma'abuta masallaci ma za su kaurace daga yin wannan sallah ta dare gaba ɗaya, mini kamati hasu yin wannan sallah ta dare, kanu musi'ina, ya ce tabbas sun saba wa sunna. Wannan irin wannan maganganu daga gurin malamai suna da yawa, babu lokaci, amma almuhim shine ga hadithi can daga manzo Allah sallama mun kawo na Abu Zar, kuma ga hukuncin da malamai ko fiqhun da malamai suka fita a ciki. Amma abin mamaki, wannan bawan Allah da ire-irensa cikin masu yin fada da sallar tahajjud ko sallar dare, sai ka ji suna ambatan cewa ai da sun yadda ana yi, amma daga baya sai aka shafa hukuncin. To tambayar a nan shine, waye shafe? Shi dai manzon Allah bai ce ya shafe ba, shari'a bata ce ta shafe ba, malamai ba su ce an shafe ba. Shi kuma wannan da ya ce an shafe din, shi ba mai da shi ba, domin ba zai iya gwara goshinsa da malaman kuma da suka tabbatar da cewa sunna bace, kamar yadda muka gabatar da guda ɗaya a sama. A ƙarƙashin wannan, mun sani cewa yana daga cikin abin da ake hakaitar mana daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya sa masa ruhi na tausayi da jin kai ga al'ummarsa. Wannan ta sa wani lokaci Annabi sallama yana son abu ma, yana kwaɗayin abu, amma sai kaga ya kame daga barin bayyana shi a cikin al'umma. Domin me? Domin kada Allah tabaraka wa ta'ala ya maida wannan abin ya zama farilla ko ya zama wajibi. Wannan ta sa zaka ga malamai suna kawo misalin sallar walaha ko su kawo irin aswaki da makamantan irin waɗannan ababe. Wannan ya tabbata a hadisi na Aisha. To a ƙarƙashin irin wannan ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana sallatar wani shashi na dare na Ramadan tare da wasu cikin sahabbansa. Yayi dare ɗaya, yayi dare biyu, yayi dare uku. A dare na huɗu sai suka zo suka taru suna ce mai ya fito, sai manzo Allah bai fito ba. Washe gari da ya zo sallar asuba sai ce da su, jiya na ji ku kun taru, abin da isa ban fito ba saboda kada Allah tabaraka wa ta'ala ya maida ita farilla gare ku. In kuma aka maida ita farilla gare ku kuma za ku iya gazawa, ba za ku iya yi ba. To wannan maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ita ce wani malami ya ce ai Annabi sallama aike yayo ya ce da su su tafi gida, kowa ya je da iyalansa, don haka an shafa hukuncin. Wa ya faɗa maka haka akai? Nana Aisha take cewa, hadisin Muslim, take cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama salla fil masjid zata lailatin. Tace Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah a masallaci wata rana a watan Ramadan, fa salla bi salatihi nasun, wasu mutane sai suka zo suka koyi da Annabi, suka bi shi a matsayin mamu. Thumma salla min alqabila, Annabi sallallahu alaihi wasallama washe gari sai ya ƙara fitowa sallar dare ɗin nan, fa kafuran nasu, sai mutanen washe gari suka fi na jiya yawa, suka yawa. Thumma ijtama'u min al-lailati thalitha, a dare na uku suka ƙara haɗuwa mutane, awin rabi'a, aka yi shakka kenan, ko kuma a dare na huɗu. Falam yakhruj ilaihim rasulullah, sai kasance ma'aiki sallallahu alaihi wasallama bai fito zuwa gare su ba. Falamma asbaha, to yayin da Annabi ya wayi gari, kala, sai manzon Allah ya ce qad ra'aytu alladhi sana'tum, abin da kuka yi jiya da daddare na gani, na gan ku sarai. Falam yamna'ani min al-khuruj ilaikum, amma ba abin da ya hana ni fitowa zuwa gare ku in jagorance ku sallah, illa anni khashitu an tufrada alaikum, sai dai kawai na guji kada Allah ya farlanta ta akan ku kuma ku zo kuma ku gaza. Wannan ya faru a cikin watan Ramadan. Wannan hadisin yana cikin Sahihu Muslim. Kaga dai har yau ga manzo Allah yayi limancin sallar, abin da wani yau zai fito ya ce da shi bid'a ne. A cikin wannan hadisin mun ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai ce an shafe ba, sai ya ce dalilin da isa ban fito ba kada a faralanta. To yau kuma Annabi sallama yayi wafati. Wannan ta sa sai da na Umar ya sake dawo da abin da dama Annabi yana yin sa. Annabi bai ce daga yau na hana ku ba, Annabi bai ce daga yau an shafa hukunci ba, Annabi bai aiko sahabinsa ya ce ku koma gida kowa ya je da matarsa ba.
Kamar yadda wani ya faɗa, ba haka annabi ya faɗa ba. Ya ce dalilin da isa ban fito ba kada a faralanta, kuma shi ya faɗa wannan da bakinsa da ya fito sallar asuba. Wannan tasa Sayyidina Umar ibn al-Khattab a lokacinsa sai isa ka dawo da mutane kan wannan tsari. Da ya zo ya gansu sai yake cewa da su, kai, madalla da wannan bid'a. To fa shine wani malami sai ikama wannan gabar ta Sayyidina Umar ya ce madalla da wannan bid'a. Kai ba za ka yi tunani ba, ya zai annabi ya ce duk bid'a bata ce, Sayyidina Umar kuma ya kalli wata ya ce madalla da ita? Ya kamata a ce ka koma gurin malamai ka ce wai me ya faru ne? Mun san dai Sayyidina Umar da sahabbai da sauransu suna da bin sunna da biyayya ga manzon Allah, wanda a ƙarƙashin nan muke godiya ga shi wannan bawan Allah da muka gabatar da sautin sa, bisa yadda muka ji ya faɗi sunan Sayyidina Umar da girmamawa, ya ce Sayyidina Umar, kai, ya burge mu wallahi. Wanda a da ka san sai dai ka ji ya ce Umaru, haka yake kama sunan gaya ba tare da kowane irin girmamawa ba. To gaskiya wannan karan kan mun jinjina, mun ji daɗi sosai, Allah ya saka masa da alkhairi. To mu dawo kan magana wannan gabar ta cewa Sayyidina Umar ya ce madalla da wannan bid'a. Ba za mu ƙara koma gurin malami, shine Malam Ibn Rajab al-Hanbali a cikin littafinsa Jami'ul Ulumi wal Hikam. Malam Ibn Rajab yake cewa wa amma ma waqa'a fi kalami salaf, amma kaga abin da ya afku daga cikin maganganun magabata, min istihsani ba'd al bid'a, na kyautata wasu daga cikin bid'o'i, kaji sun ce bid'a mai kyau ce, fa inna ma dhalika fil bid'i lughawiyya la shar'iyya. To hakika suna faɗa irin wannan magana ne a cikin bid'ar da take ta lugha, amma ba bid'a a yaren shari'a ta kirkirar wani abu da babu shi a cikin addinin Allah su saka ba. Yace fa min zalika qawlu Umar, daga cikin wannan ma'anar akwai maganar Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, lamma jama'a an-nasa fi qiyam Ramadan, yayin da itattara mutane a gurin tsayuwar azumin watan Ramadan ko a gurin tsayuwar sallar daren Ramadan, ala imamin wahidin fil masjidi, a ƙarƙashin limami guda ɗaya a masallaci. Wa kharaja, sai Sayyidina Umar ya fita, wa ra'ahum yusalluna kadhalika, sai gansa suna yin sallah ƙarƙashin wannan limami guda ɗaya. Faqala, sai ce ni'matul bid'atu hadhi, ma dalla da wannan bid'a din. Sai Malam Ibn Rajab ya ce wa muraduhu, abin da Sayyidina Umar yake nufi da haka, ya ce anna hadha al-fi'la lam yakun ala hadha al-wajhi qabla hadha al-waqti, ya ce wannan aikin da suke yin sa ƙarƙashin limami ɗaya ba haka ya gudana ana yi ba a da farkon mulkin sa, mulkin Sayyidina Abubakar, ba haka aka kasance ana yi ba. Yace walakin, sai dai, lahu usulu min shari'a, shi wannan aikin yana da wani tushe a shari'a, yana da wasu asalai a shari'a, yurja'u ilaiha, da ake mai da shi zuwa gare ta. Fa minha, ice daga cikin wannan asalai, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kana yahuffu ala qiyami Ramadan, ya kasance yana zaburarwa ya kwadaitar a bisa tsayuwar dare na watan Ramadan, wa yuraggibu fihi, kuma yana kwadaitarwa a cikin sa. Wa kana nasu fi zamanihi, kuma mutane sahabbai kenan sun kasance a zamanin manzon Allah, ya qumuna fil masjidi, suna yin tsayuwar dare a masallaci, jama'atin, zaka gansu jama'a jama'a, can mutum 10 na yi, can mutum 7 na yi, can 20 na yi, mutafarriqa, a rarrabe, wa wuhudanan, kuma zaka iya ganin su a ɗaiɗaikun su, can mutum ɗaya na yi, can mutum ɗaya na yi. Ya kasance a haka. Wa huwa sallallahu alaihi wasallama, kuma ya kasance shi da kansa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, salla bi ashabihi fi Ramadana ghaira laila, ya yi sallah da sahabbansa a Ramadana da daddare, ba a dare ɗaya ba, ba a dare biyu ba. Thumma sannan sai manzo Allah sai ikame ya daina yi, min zalika, daga haka, mu'allilan, yana mai kafa dalili akan dainawar tasa da yayi, bi annahu khashiya an yuktaba alaihim, a bisa cewa ya guji kada Allah tabaraka wa ta'ala ya faralanta wannan sallah akan su, fa ya'jizu anil qiyam bihi, su ko tunda sahabbai ajizai ne sai kasance sun gaza daga barin tsayuwa da yin wannan ibada din da aka faralanta. Malam ya ce wa hadha qad umina ba'dahu sallallahu alaihi wasallama. To wannan ku saukar da sabon hukunci na faralanta wannan sallah an abinta daga afkuwarsa a yanzu, tun daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yi wafati. Sai ya ce warwi anhu, kai an ma rawaito fa daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, annahu kana yaqumu bi ashabihi layali al-afrad fil ashr al-awakhir. Amma rawaito cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana tsayawa a matsayin liman, sahabbansa su bi shi a baya, a wasu ɗaiɗaikun kwanaki na azumin watan Ramadan a goman ƙarshe. Wannan shi ne yake maka ishara zuwa ga hadisin da muka fara gabatarwa, hadisin Abu Dharr al-Ghifari, cewa bayan wannan waƙi'ar ta faru, Annabi sallama idan Ramadan ɗin ta kama yakan zaɓi kwanakin ƙarshe na goman ƙarshe, sai kaga wata ran ya sallaci 23, 25, 27. Kaga waɗannan su ne mara na kwanakin goman ƙarshe. Sai kasance Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaɓar su, sai isallaci wannan darare tare da sahabbansa a matsayin limami, su kuma suna bin sa a matsayin mamu. Kaga wannan shine karatu. Abin nan akwai shi a asali, akwai shi a shari'a. Abin da yasa Annabi sallama a farko ikame saboda kada a faralanta.
Sannan bayan hakan ta faru kuma ya dinga zazzabar wasu kwanaki, wanda har a daren 27, kamar yadda muka karanta a sama, Annabi ya fito da matansa da iyalinsa da sauran mutanen gari, an haɗu a masallaci, ya yi limanci. A lokacin da wani yau zai zauna akan kujera ya ce wannan abun ma bid'a ne, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ga abin hadisi Annabi yayi. Sannan muna tahaddi ga duk wanda ya ce shafewa aka, ya kawo inda aka shafe, ya kawo wanda ya gabace shi gurin cewa shafewa aka yi. Mu mun kawo Malam Ibn Rajab misali ƙwaya ɗaya kawai, ba ma son jawaban mu su ringa tsayi, akan cewa Annabi sallama ya faɗi dalilin da isa bai fito ba, ba shafewa aka yi ba. Ya ce kada a faralanta ne. Ibn Rajab ya ce yanzu kuma an abinta daga wannan, ba za a saukar da wani hukunci ga wani a ce to kazan nan an shafe shi ko an faralanta shi ba, ba zai yiwu ba. Mai wannan haƙƙi ma'aikin Allah ne kuma ya yi wafati. Shikenan, muna kan asali na yin sallah a cikin jam'i. Wannan shine asali, ga hadisan mu akai da maganganun malamai akai. Ya za a zama bid'a? Ya za a zama bid'a bayan ga asalinsa, ga shi Annabi yayi, ga sahabbai suna yi? Kai akwai abin da kai Sayyidina Ali ibn Abi Talib yana yi. Saboda haka abin da muke faɗa shine ku yi haƙuri ku zama Ahlus sunna, ku yi haƙuri ku bi sunna. Wallahi in ba sunna kuka bi ba za ku huta ba. Kai kana ganin yadda malaman sunna suke sallar daren nan, kai a ce da kai abin nan ba sunna ce ta ce a yi shi ba, kai kana ganin tsoron gaske ji da za su? Kai kana ganin tsoron ka za su ji? Ko ka zaci yadda kai ka gaza kare taka bid'ar, abin da kake na bid'a an ce da kai bid'a ne, ka kasa kare shi da dalili, sai kake ganin abin da za ka yi ka samar wa da abinka na bid'a mafaka shine ka ce wa mai maka nasiha ka bar yin bid'a, ce wato ai kai ma ga bid'a kana yi. To su ahli sunna ba haka suke ba, so suke su dinga kwadaitar da ku akan bin addini yadda ya kamata. To wannan yadda muka yi muku haka ake yi. Da abin da kuka muna yi na addini ku dinga yi mana tambaya, za mu kawo muku dalili, aya, hadisi, haka muke. So masu tahajjud a ci gaba da dagewa, a dage, a ci gaba da fita, a fita da mata, a fita da maza, a ji a bauta wa Allah. Haka ake yi a zamanin sahabban manzon Allah. Mata suna fita, mata suna fita sallah. Ba wani dalili da ya hana mace ta fita sallah, babu shi. Annabi sallama bai hana ba, shari'a kuma ta ba da dama a yi. Dan haka wanda yake suka ya san me yake suka, sunnar manzon Allah yake suka. Wannan shine a taƙaice. Mu dai kan mun ce alhamdulillah, Allah ya tabbatar da mu akan sunna. Allah tabaraka wa ta'ala, wa'inda ba su fahimci sunna ba suke faɗa da ita, ya Allah ka shirye su ka ganar da su. Mu ba gaba muke da su ba, ba kiyayya muke da su ba. Wallahi addu'a muke ta Allah ya fahimtar da ku, kuma ba za mu gushe ba muna muku wannan addu'a. Mu kuma alhamdulillah za mu ci gaba da yin riƙo da abin da yake tabbatacce a sunna insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.